Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji masu kaɗa ƙuri'a a jihar Ohio ta Amurka sun yi watsi da matakin yi wa kundin tsarin mulki garan bawul kan 'yancin zub da ciki. China kuwa ta tabbatar da mutuwar mutum 33 da neman wasu ruwa a jallo sakamakon ambaliyar ruwa. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya kuwa ta yi kira ne ga ƙasar ta janye takunkuman da ta ƙaƙaba wa Jamhuriyar Nijar saboda juyin mulki.
Gaskiya mun duba mun ga cewa abun bai da tasiri kan su wayannan mutane, ya fi tasiri kan talaka. Talaka ke wahala, talaka ne ke samun abinci da tsada, talaka ne bai da wutar lantarki da sauransu.
Har wa yau kuma a Najeriya, ɗaliban Jami'ar Bayero na tsaka mai wuya kan ƙarin kuɗin makaranta da rufe yin rijista a gobe.
To gaskiya har yanzu dai ban yi registration ba. Ban dai san ya matsayin karatun nawa zai tsaya, zai ci gaba ne ko zai tsaya ba.
Ina level 300, ina dab da fita. Saboda haka ina ta fafutuka wajen neman kuɗin registration, gashi har yanzu ban samu ba.
To za kuma mu ji yadda aka kwana kan batun yajin aiki da ƙungiyar wato TLC da wato NLC suka ƙudiri aniya bayan kuma gana da gwamnati suka janye, amma bar mu fara da labaran duniya tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. Masu kada kuri'a a jihar Ohio ta Amurka sun yi watsi da matakin da zai sa a yi wa kundin tsarin mulkin jihar kwaskwarima, wanda zai kasance abu mai wuya da kuma rage yiwuwar gudanar da zaɓen raba gardama a watan Nuwamba kan amincewa da 'yancin zubar da ciki a faɗin jihar. Jam'iyyar Republican da mai gagarumin rinjaye a majalisar Ohio tana son ƙara dokar ƙarfi ta hanyar garan babul da kundin tsarin mulki da kashi 60 cikin 100. Shugaba Joe Biden da ya jinjina musu tare da cewa wannan nasara ce ga demokuraɗiyya da kuma 'yancin mata. Shugabanni takwas da suka fito daga kudancin Amurka sun amince da ƙaddamar da gangamin yaƙi da ƙona dazukan Amazon da kuma ake ganin shine babban dalilin ƙara ta'azzara ɗumamar yanayi. Wannan dai na kunshe ne cikin sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a wurin taron koli kan alkinta Amazon ɗin wanda ke gudana a birnin Belem. Kasashen sun kuma haɗa da Bolivia da kuma Brazil da Colombia da Ecuador da Guyana da Peru da wato da Suriname da kuma Venezuela. Kuma sun amince haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar ƙona dazuka da haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba da kuma tarwatsa gungun ƙungiyoyin ɓata gari. Sai dai kuma babu bayanin wata ƙwaƙƙwarar yarjejeniya da suka kulla tsakanin su. Tun dai a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, shugaba Inacio Lula da Silva na Brazil ya sha alwashin kare dajin na Amazon, wanda 'yan ƙasar ke zargin tsohon shugaban Brazil ɗin Jair Bolsonaro ya wafintar da shi. Gwamnatin Najeriya, wadda ita ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS, ta ce har yanzu batun amfani da ƙarfin soji bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Jamhuriyar Nijar yana nan daram, duk wadda cewa yawancin ƙasashe mambobi sun fi ganin dacewar ɗaukar matakin diflomasiya. Mai magana da yawun shugaba Bola Ahmed Tinubu dai ya ce za a tattauna kan duk waɗansu matakan da ake ganin za su warware rikicin a taron da shugabannin ECOWAS ɗin za su yi a gobe Alhamis. Tun da fara kuma sojin da suka yi juyin mulki sun kai wa tawagar wato sun ƙi baiwa tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ECOWAS da na Ƙungiyar Tarayyar Afirka damar zuwa ƙasar domin tattaunawa. A cewar sojin Nijar ɗin dai ba su da tabbacin kariyar tawagar, kasancewa 'yan ƙasar a fusace suke kan takunkuman da aka ƙaƙabawa a ƙasar su. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a birnin Beijing na China sun ce an tabbatar da mutuwar mutum uku a mummunar ambaliyar ruwan da babban birnin China ya fuskanta a makon da ya wuce. Hukumomin sun ce har yanzu ana neman wasu mutum 18 da ba a san inda suka shiga ba. Guguwar Doksuri dai ta ɗaiɗaita birnin na Beijing, inda ta dangana da lalata arewa maso gabashin gundumar Jilin. Gwamnatin China kuma ta girke dubban sojoji da jami'an sa kai a Jilin daidai lokacin da ake sa ran guguwar na gab da isa can. Tuni kuma aka kwashe dubban mutane da ke zaune a wannan yanki domin zuwa tudun mun tsira. Bankin Duniya ya sanar da dakatar da baiwa Uganda sabon bashi biyo bayan tsatsaurar doka akan masu neman jinsi guda, saboda hakan ya saba manufofin bankin.
Wato World Bank ya ce a shirye yake ya taimakawa 'yan Uganda domin inganta rayuwarsu, to amma kuma burin bankin na raba ƙasar da baƙin talauci ba zai cika ba har sai an baiwa kowa hakkin da ya dace, ba kuma tare da nuna wariyar launin fata ko kuma jinsin mutum ba. Gwamnatin Uganda dai ta sanya hukunci mai tsauri ga waɗanda aka samu da auren jinsi, ciki kuwa har da hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga jamhuriyar Nijar, inda rahotanni daga can ɗin ke cewa ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma ita kanta Nijar ɗin sun yi barazanar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS matuƙar kuma ƙungiyar bata janye takunkuman da ta ƙaƙaba a ƙasar ba. Ƙasashen uku dai makwabta sun haɗe kai wuri guda tare da yin wata barazanar ta samar da tasu ƙungiyar ta daban. To domin jin ƙarin bayani akan wannan muna tare da abokiyar aikinmu Cima'ila Isufu kai tsaye daga birnin Yamai. Cima, barka da safiya.
Barka da safiya, Badariya.
Yawa, me ya ƙarin bayani kan wannan batun?
To wannan batu dai, Badariya, har yanzu babu wata cikakken majiya wadda ta fito daga ƙasashen uku wadda ta tabbatar da cewa sai da yawo da zaran ba a ɗage takunkuman da aka kakaba ma ƙasar ta Nijar ba.
Faru.
Illa dai kawai a jiya kirin ƙasashen Mali da Burkina Faso sun sa hannu kan wata takarda ta haɗin gwiwa da suka aiki wa jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya, wadda ita ce ke shugabancin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, kan kwamitin tsaron da kuma kwamitin wanzar da zaman lafiya da tsaro na Tarayyar Afirka su gargaɗi ƙungiyar ta ECOWAS ko CEDEAO game da illolin da ke tattare da kawo harin na soja a jamhuriyar Nijar, inda suka buƙaci waɗannan ƙungiyoyi biyu da su yadda za su yi a warware wannan matsala ta hanyoyin diflomasiya da kuma tattaunawa, wanda suka ce shine zai iya kawo ƙarshen wannan matsala.
Shin menene kuma jama'a suke cewa a nan jamhuriyar Nijar game da wannan barazana ta ficewa daga ECOWAS da kuma barazanar kafa tasu ƙungiyar ta daban?
So abin da jama'a ke cewa, ra'ayoyin sun kasu biyu. Ra'ayoyin sun kasu biyu. Yayin da wasu ke ganin akwai dacewa haka nan kin ganin yadda ƙungiyar ta yawo ko kuma ECOWAS suke ganin kamar ta ɗauki ɓangare ne ta koma bayan wani ɓangaren, ta bar ɓangaren soji, wasu kuma cewa suke a kawai bai dace ba a ce ƙasashen sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo.
Cima, ko zaki mana matashiya kan illar waɗannan takunkumai ga tattalin arzikin jamhuriyar Nijar?
To illa waɗannan takunkumai ga jamhuriyar Nijar dai illa ce wadda kai tsaye ta shafi al'umma. Duba da irin yadda kamar kullum nake faɗa, rayuwa ta yi tsada da kuma matsala ta wutar lantarki wadda Najeriya ta yanke, da kuma game da haka nan abubuwa ko kuma in ce masu ayyukan hannu da ke amfani da wuta suka ce duka al'amuransu sun tsaya cika, komai ya tsaya, ba abin da ke motsawa.
To muna godiya Cima'ila Isufu, wakiliyarmu da ke jamhuriyar Nijar kenan. To har yanzu dai muna kan batun na wato jamhuriyar Nijar ɗin, inda a Najeriya ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin ƙasar wato ACF ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta cire takunkuman da ta sanya wa jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, saboda ta ce wahala tana ƙarewa ne akan talakawa. Kuɗi a makon jiya ma dai ƙungiyar ta soki batun aiki da ƙarfin soji da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce za ta yi idan sauran matakai sun gagara. Wannan ne ma ya sa dattawan suka yaba wa 'yan majalisar dokokin Najeriya da suka yi watsi da maganar aiki da ƙarfin na soji. Malam Murtala Aliyu shine sakataren ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ibrahim Isa.
Na farko dai muna jinjina masu 'yan majalisun dattijai na Arewa da suka fahimci matsalar da ke ƙasa, Aka shigar da Najeriya cikin matsayin yaƙi yanzu, suka nemi taimakon gudunmawa da kuma goyon bayan 'yan uwansu, suka ƙi wannan, kuma mun jinjina ma 'yan majalisar dattijan Najeriya gaba ɗaya. Sannan kuma shi ma shugaban ƙasan mun yaba da yadda ya kira sauran jama'a da suke abin ya shafa, kamar gwamnatocin da suke kan iyaka da ƙasar Nijar, ya kira su taro ya tattauna da su kuma ya ji shawara gare su. Maganar janye takunkumi, gaskiya mun duba mun ga cewa abin bai da tasiri kan su wayannan mutane, ya fi tasiri kan talaka. Talaka ke wahala, talaka ne ke samun abinci da tsada, talaka ne bai da wutar lantarki da sauransu. Saboda muka ga ya kamata a sassauta ma shi talakan Nijar. To shi da muka ce to ya kamata a ɗauke wannan, a dawo musu da wutar lantarki, kuma takunkuman da aka sa nan a janye su.
Mambobin ƙungiyar ECOWAS suna zaman cuɗe cuɗe ka ne da juna. Ba kwa ganin kamar butulci ne ga sauran 'yan ƙungiyar idan Najeriya ta cire takunkumin nan, tunda amincewa aka yi bai ɗaya a ɗauka?
A cikin 'yan ƙungiyar ECOWAS akwai wanda ma sun fito sun nuna ƙararra goyon bayan su daga ita gwamnatin Nijar. Akwai wanda kuma suka yi shiru, suka yi 'yan ba ruwanmu. Kuma dangantakar mu da Nijar za ta fi shafan Najeriya, za ta fi shafan Nijar fiye da kowace ƙasa cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Saboda a yi amfani da hanya ta lallami da diplomasiya a ga cewa lalle lalle an warware wannan matsala. Ba muna goyon bayan karɓar mulkin soja ba, muna tir da shi, muna Allah wadai da shi. Sannan yanzu misali ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini sun shigo sun nuna goyon bayan su. Sannan wasu ƙasashen da suke maƙwabtaka da ƙasashen ECOWAS waɗanda ba 'yan ECOWAS ba ne, kamar Mauritania, Algeria, Libya, kamar Chadi, duk sun nuna su suna goyon bayan abin da faru a wannan ƙasashen. So ka kaga tasirin abin ba zai sauke ba. Kamata in za a ɗauki wani matakai su ma a tuntube su.
Ba kwa ganin kamar irin su Mali da Burkina Faso haka su ma aka ɗan bi hanyar lalama, a ƙarshe da suka tsaga suka ga jini al'amarin bai yi tasiri ba? Wasu na ganin ƙarshe ko da yanzu haka aka ce abu lalama, Nijar ɗin ma babu abin da zai sauya.
Ni abin da muke gani mu, ita kanta ECOWAS ta tsaya ta dubi abubuwan da ke kawo wannan matsalolin. Ba kawai don kawai a ce don demokradiyya shi kenan ƙasashe a afka musu ko a musu wani abin nan ba. A tsaya a ga me ke jawo wayannan matsalolin a magance su. Shi ko maganar tattalin arziki, inda za a yi ne shafi shugabanni, to sai a yi ta yi, amma talaka ke shafa.
Wasu na ganin cewa ba daidai ba ne manyan ƙungiyoyi irin naku su fito suna neman a yi sassauci idan ƙungiya kamar ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki mataki, saboda nan gaba wasu sojojin ma ba za su yi shakkar yin juyin mulki ba, tunda za su samu masu mara musu baya haka.
Ai daga cikin maganganun da muka fara shine mun yi Allah wadai da juyin mulki, ba ma kuma bayan su wayannan sojoji suka mulki a Nijar. Amma abin da muke nufi shine kar garin gyaran gida a rasa ido gaba ɗaya.
Malam Murtala Aliyu kenan, sakataren ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin Najeriya. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu sake komawa jamhuriyar Nijar, amma yanzu bari mu ci gaba da zama a Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar ta wato NLC da TUC suka gana da shugaban majalisar dattawan ƙasar, inda suka jaddada masa buƙatun ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya kan cire tallafin mai da sauran wahalhalun da hakan ya haddasa. Wannan taro dai wanda aka yi shi a jiya ya zo ne yayin da tawaga wato tagwayen ƙungiyoyin kwadagon suka yi watsi da batun wani kwamiti wanda fadar shugaban kasa ta kafa shi domin duba korafe-korafen ma'aikatan da suka yi zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar a makon da ya gabata. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya tuntuɓi Comrade Nuhu Toro, babban sakataren ƙungiyar kwadago ta TUC, domin jin ƙarin bayani.
Sakamakon fita da aka yi a satin da ya shige, gangami da aka yi zuwa majalisa, suka yi alkawarin cewa nan da sati ɗaya za a zauna fahimci menene matsalar ko menene ummin abaisin a rashin gamsuwarmu. Shine kuma yau Laraba ne wannan alkawarin da suka yi na sati ɗaya cewa za mu zauna zai ƙare ko kuma zai cika. To ina ganin haka shi yasa shugaban majalisar ya gaggauta gayyatar mu mu zo a zauna. Mun yi ƙoƙari muka bayyana masa abubuwan da suke ci mana tuwo a ƙwarya da rashin gamsuwar mu da irin abubuwan da gwamnati ta fito da shi na rage raɗaɗin gyara tallafi da aka yi.
To me shi shugaban majalisar dattawan ya bayyana muku?
Ya yi alkawarin cewa mu rubuto a taƙaice me da me da me da me Muke buƙata, wanda in Allah da yau Laraba za mu tura musu a taƙaice abubuwan da muke buƙata.
To me za ku rubuta musu a bayanan naku?
To na farko dai talakawa suna buƙatar tallafi na gaggawa, kuma ƙarin kuɗin lantarki ba mu amince da shi ba, ba abu ne da za a yi yanzu ba. Sannan kuma a dubi haraji, cewa a dubi yadda za a yi a ba su hutu, a turanci ake kira tax holiday. Sannan kuma tsanantar farashin kayayyaki, gwamnati sai da za ta yi ta rage su. Kuma wajibi ne matatun man mu su aiki, kuma ya yi alkawarin cewa muna kawowa in Allah da zai gabatar gaban shugaban ƙasa, kuma za su sa baki su tabbatar da cewa an aiwatar.
To amma a waɗannan buƙatu naku kun yi la'akari da mawuyacin hali da tattalin arzikin Najeriya ke ciki kuwa?
Tabbas mun yi la'akari da shi, shi yasa mun ja kunnen 'yan majalisa da 'yan siyasa da baki ɗaya. Muna so mu ga nasu gudumawan na tabbatar da cewa an rage raɗaɗin da mutane da talakawa suka shiga.
To akwai wani wa'adi da kuka sake ɗiba cewa idan har ba a biya waɗannan buƙatu ba za ku ɗau wani mataki?
To ai ka san wancan karon ma jinkirtawa muka yi, kuma abu ne wanda ana tattaunawa, idan ta ci tura akwai hanyoyi da yawa na kwatan haƙƙi da tabbatar da cewa an yi adalci.
Kafin ku gana da shi shugaban majalisar dattawa, akwai wani kwamiti da shi shugaban ƙasa ya kafa ƙarƙashin jagorancin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasan.
Tarihi ta nuna in aka samu irin wannan akasin, shi wakilin gwamnati shi ne ko shugaban ƙasa ko mataimakinsa ko sakataren gwamnati, su ne suke jagoran wannan tattaunawa. Amma an wayi gari yau babban jami'i a fadar shugaban ƙasa, wato chief of staff kenan, shi ne shugaban ƙasa ya baiwa wannan amanan ya jagoranci wannan tattaunawa. Ofishin shi chief of staff na shugaban ƙasa yana tattare da ayyuka bila adadin da suka yi mara yawa. Abu na biyu kuma shine idan ka dubi kundin tsarin mulkin Najeriya, babu wani abu chief of staff a ciki. Muna ganin abin da ya cancanci a yi shine ko shugaban ƙasan in ko ba da daman zama da mu, ya ba wa mataimakin shi wannan amanan, in mataimakin shi ba da dama sai a ba wa sakataren gwamnati, wanda su ne shugabanni da kundin tsarin mulki ta san da su kuma suna cikin dokar Najeriya, a ci gaba da tattaunawa domin mahimmancin matsalar da muka tsinci kanmu na tabbatar da cewa an yi adalci wa jama'a baki ɗaya.
Babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Kanon Najeriya da kuma Tillaberi a Jamhuriyar Nijar da yankin Ngaoundéré na ƙasar wato Jamhuriyar Kamaru kenan. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Badriya Tijjani Kalarawi. To gaba a cikin shirin za mu je Afirka ta Kudu inda direbobin tasi ke yajin aiki. Za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Amurka, inda masu kada ƙuri'a a jihar Ohio ta Amurka suka yi watsi da matakin da zai sa yi wa kundin tsarin mulkin jihar kwaskwarima ya kasance wani abu mai wahala da kuma rage yiwuwar gudanar da zaɓen raba gardama nan gaba a cikin wannan shekarar da amincewa da 'yancin zubar da ciki a faɗin jihar. Shugaba Biden da ya ce yunkuri ne na danne muryoyin masu jefa ƙuri'a da kuma hana mata hakkinsu na yanke shawarar kula da lafiyarsu. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
A cikin wani abu da ake ganin a matsayin nasara ga masu rajin kare haƙƙin zubar da ciki, 'yan jihar Ohio sun yanke shawarar yin watsi da wani mataki da zai sa yi wa kundin tsarin mulkin jihar kwaskwarima ya kasance wani abu mai wuya. Yayin da kuri'u kaɗan ne suka rage a ƙirga, kuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da wata kafar yada labaran cikin gida ta Amurka ta tattara ta nuna cewa kashi 60 cikin 100 na masu kaɗa kuri'a sun nuna rashin amincewarsu da wannan mataki a manyan garuruwan jihar da suka hada da Cleveland da Columbus, yayin da kashi 43 cikin 100 sun yi na'am da matakin. Shugabar jam'iyyar Democrats a jihar ta Ohio, Liz Walters, ta faɗa wata kafar watsa labarai cewa sakamakon nasara ce ga irin jihar da suke so su samu. Mutane fiye da 600,000 ne suka kaɗa kuri'ar a kan batun, wanda adadi ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin zaɓukan da ake yi a watan Agusta a cikin jihar.
Tsarin da ke samun goyon bayan 'yan jam'iyyar Republicans da ya samu amincewar jama'a, to zai ƙara yawan masu kaɗa kuri'a domin yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima zuwa kashi 60 cikin 100. Masu goyon bayan tsarin sun ce an bullo da shi ne domin kare kundin tsarin mulki daga wasu muradun kuɗi na waje. Amma 'yan adawa na ganin cewa zai wuya a zartar da zaɓen raba gardama domin sanya hakkin zubar da ciki a cikin kundin tsarin mulkin jihar. Kotun Kolin Amurka ce ta kawo ƙarshen hakkin mata na zubar da ciki a ɗaukacin ƙasar, abin da kuma ya sa mahukuntan jihar Ohio ɗin suka haramta zubar da ciki bayan makonni 6. Ko da yake an dakatar da dokar a halin yanzu sakamakon ƙarar da aka shigar gaban kotu domin ƙalubalantar dokar.
To a gaida Raliya Zubairu, idan muka koma Najeriya, yayin da ya rage kwana guda hukumomin Jami'ar Bayero da ke Kano su rufe biyan kuɗin makaranta, ɗalibai da dama dai sun ce ba za su iya biyan kuɗin makarantar ba. Wannan na zuwa ne dai sakamakon ƙarin kuɗi da hukumomin jami'ar suka yi a kwanakin baya, lamarin da ya sanya ɗalibai tsaka mai wuya. Hukumomin jami'ar dai sun ce sun yi ƙarin ne saboda gwamnatin tarayya ta cire tallafin da take baiwa jami'o'i. Ga rahoton da wakilinmu na Kano Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Ranar Alhamis 10 ga watan da muke ciki ne Jami'ar Bayeron ta tsayar a matsayin ranar da za a rufe biyan kuɗin makaranta da sauran kuɗaɗen karatu a hukumance. To sai dai sabon farashin kuɗin makarantar da tuntuni aka ƙara shi ya jefa karatun ɗalibai da dama a cikin rashin tabbas.
Ni ɗaliba ce ta Jami'ar Bayero University Kano, ina level 200. To gaskiya har yanzu dai ban yi registration ba, kuma ba na tunanin zan yi. Ban dai san ya matsayin karatun nawa zai tsaya, zai ci gaba ne ko zai tsaya ba. Saboda on 10th aka ce za a rufe, to har yanzu dai gashi dai ban yi ba.
Shi kuwa wannan ɗaliban da ya kusa kammala karatun ya ce duk da kasancewar wasu abokansa sun haƙura, amma ya ce shi zai ci gaba da fafutuka har sai abin da hali ya yi.
Ina level 300, aji uku kenan, ina dab da fita. Saboda haka ina ta fafutuka wajen neman kuɗin registration, gashi har yanzu ban samu ba, kuma gashi suna dab da rufewa registration ɗin gaba ɗaya ma. Kuma ba ni kaɗai ba ne, akwai abokaina da yawa wadda su ma hakan suna ta fafutuka. Tun daga lokacin da suka ƙara wannan kuɗi muka fara fafutuka ya za a yi mu samu wannan kuɗin mu biya. Amma su daga ciki, wasu daga cikin abokan nawa ma sun ma haƙura, amma ni dai har yanzu ina ta fafutuka.
Bayanai na cewa akwai ɗalibai da dama masu kaifin basira waɗanda ba su da ƙarfin biyan kuɗin makarantar saboda tsada, kuma ga alama suna fuskantar barazanar haƙura da karatun ɗungurungum.
Ƙarin kuɗi da aka yi na makaranta ya zama barazana ga dukkan wani ɗalibi, wanda a halin yanzu ni ma barazana ne a gare ni, wanda ina nema in kasa ci gaba da karatu saboda wannan ƙarin kuɗi, wanda kowane ɗalibi ana tsammanin da ya biya ₦230,000, wanda a halin yanzu wannan kuɗi bani da su, kuma sai wani abu daga ciki da nake da shi, kuma ga shi lokacin biyan kuɗin makaranta ya zo dab da ƙarewa, wanda a halin yanzu ina tunani dole sai dai ma na tsaya da wannan karatu saboda bani da wannan kuɗi.
Kawo yanzu dai babu wani ƙarin bayani ko za a ƙara lokacin biyan kuɗin makarantar ko kuma sassauci daga ƙarin da aka yi. Amma Malam Lamara Garba, jami'in hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero, ya ce suna tattaunawa da gwamnati kan yadda za a samar da wani tsari da zai tallafa wa ɗaliban.
Hukumar jami'a suna tattaunawa da jami'an gwamnatin jihar Kano domin a samar da safa-safa wanda za su riƙa jigilar ɗalibai daga Na'ibawa zuwa jami'a, daga kuma can ɓangaren 'Yan Kaba zuwa cikin jami'a, da kuma ɓangaren hanyar Katsina shi ma zuwa jami'a. Suna ɗaukan suna kai su suna dawowa. Wannan an yi shi ne domin ya rage musu wannan raɗaɗin. Sai kuma batu na yadda wai ko jami'a za ta riƙa karɓan kuɗi kaɗan kaɗan har a gama, to gaskiya babu wannan tsarin. Kawai dai abin da jami'a ta yi shine maimakon da a rufe registration cikin kwana 7 zuwa kwana 10, an buɗa shi yanzu har an yi kusan wata guda zuwa wata guda da wani abu. To kaga wannan ya isa kowa ya nemo kuɗi ya biya in Allah ya yarda.
Ƙarin kuɗin makarantar dai na zuwa ne daidai lokacin da jama'a ke ci gaba da kokawa game da ƙarin kuɗin man fetur bayan janye tallafi. Al'amarin da ya shafi ɓangarori daban-daban, ciki har da batun sufuri wanda ɗaliban ke amfani da shi wajen zirga-zirga zuwa makaranta. Sannan a gefe guda kuma bashin kuɗin karatu da hukumomin Najeriya da suka amince da shi har yanzu bai fara aiki ba, wanda ake ganin shine idan ya fara aiki ko zai yi wani tasiri ga rayuwar ɗaliban da suke karatu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To idan muka sake komawa Jamhuriyar Nijar, lamura dai na ƙara taɓarɓarewa bayan da sojojin da ke riƙe da mulkin ƙasar suka rufe dukkan ƙofofin tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan matsala. Sai dai masana irin su Abdulrahman Alkasum na ganin cewa sojojin sun yi haka ne saboda takunkuman da ECOWAS suka riƙa ƙaƙabawa ƙasar ba kuma tare da an ba su wata dama ba. Ga dai abin da ya shaidawa Cima'ila Isufu.
Muddin ba ja baya ba ga matakan da aka ɗauka masu tsauri ga al'umma, ga ita ƙasar, ga gwamnatin, ga sojojin, su kuma ba za su ba da damar ma a yi wata tattauna tun da abin da za a kauce ma ya riga ya faru. Na ɗaya dai an yi juyin mulki, na biyu kuma an sa dokoki masu tsauri, kuma an ma ƙasar barazana ta za a kama ta hari ga soji. Kenan da abin da ake kauce ma ya riga ya zo.
To Abdurrahman, ka ce kamar matakai da takunkumin da aka ɗauka kan Nijar shine yasa sojojin suka ƙi ba da ƙofa ta a zamna a tattauna. Kamar su sojojin sun taɓa ce ma ita sai da yawo, a'a, kahin mu zamna mu tantamna sai kun yaka kun yaka, ko a'a tana yin haka nan ne tana dibin in ta haka nan tilas sai da yawon ta dawo bisa kan matakin da ta ɗauka.
To ni abin da yake gani, kamar ita ECOWAS lokacin da duk ta ɗauki wannan matakan, kamar matakai ne na ita da kanta ta ce mun rufe iyakokinmu na ƙasa da na sama tsakaninmu da ku, babu zarga-zarga ta kasuwa, babu ta tattalin arziki, babu komi. Kenan ita da kanta ce ma ta yi tanadin matakai na ka a haɗu, na ka a tattamna, kuma ta yi barazanar kai hari na soji. Lokacin da ka yi ma ka ɗauki wannan matakai bisa kan soji, datse duk wata tattaunawa, ka datse duk wata hanya ta sadarwa ta al'ummomi da komi, kuma ka ce za ka kawo mishi hari nan da sati guda na soji. Idan ka ce za ka tahowa cikin jirgi na musamman da wata tawaga, yana ya ɗauka wata hanya ce ma ta kai mai hari ko a jibge wasu kayayyaki wanda ta hanyar su ake iya cuta mishi.
Halin da talakan ƙasar na yanzu ya waɗa yake ciki, kamar a matsayinka na masani, ya kamata a ce sojojin nan sun yi tsayin gwamin jaki sun ce ba su tattauna da kowa indan 'yan ƙasar ne suke yi.
A gaskiya halin da ƙasar ta shiga ciki bai kamata ba ita ECOWAS ta ɗauki duka wannan mummunan matakan da ta ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, yau idan aka diba menene maslaha ƙasan ma, idan aka diba a dawo da gwamnati wadda ta shuɗe wadda aka sabke, ko kuma a tahiya sojojin nan su tahi da abun nan kowa ya kama musu a ga an gudu tare an tsira tare. Idan kuma aka dawo gwamnati wadda ta shuɗe wadda soji suka sabke, wace irin tahiya ce za a yi?
Abdurrahman Alkasim kenan, masani a Jamhuriyar Nijar. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
An kammala wasannin zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta mata da ake a Australia da New Zealand. An kuma yi wasa 56 cin ƙwallo 145. Hinata Miyazawa ta Japan ce kan gabacin kwallaye mai biyar a raga. Ranar Juma'a za a buga wasa biyu a zagayen kwata final. A kammala sauran rana Asabar 12 ga watan nan, sannan a tsunduma zagayen dab da ƙarshe. Virgil van Dijk ya ce ya kwanda sanin magoya baya suna tantama kan kwazon da Liverpool za ta saka a kakan nan. Fitattun 'yan wasa shida ne suka bar ƙungiyar Anfield a bana, ciki har da kyaftin Jordan Henderson wanda Van Dijk ya karɓi mukaminsa. Liverpool, wadda ta ɗauki 'yan wasa biyu ciki har da Alexis Mac Allister, ta rabu da Fabinho da Naby Keita da James Milner da kuma Alex Oxlade-Chamberlain. Sabon dan ƙwallon Chelsea Christopher Nkunku zai jinya mai tsawo bayan da likitoci suka yi masa aiki a gwiwar kafarsa. Mai shekara 25 dan ƙwallon Faransa ya ji rauni a wasan sada zumunta da Chelsea ta kara da Borussia Dortmund a Chicago a makon jiya. Wasu rahotanni na cewar tsohon dan ƙwallon Paris Saint-Germain da RB Leipzig zai koma taka leda a cikin watan Disamba. Newcastle United ta kammala sayan mai tsaron bayan Southampton Tino Livramento mai shekara 20 dan Ingila ya koma ƙungiyar St James's Park kan kwantaragin kaka 5, kuma shine na uku da ya koma Newcastle a bana bayan Sandro Tonali da kuma Harvey Barnes. Livramento ya buga wasa 32 a kaka 2021-22 har da 28 da yi a Premier League. Daga ƙarshen shirin, Amurka za ta tura tawaga 'yan wasa 139 ciki har da zakakuran da suka lashe mata lambar zinare zuwa gasar tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya da za a Budapest ƙarƙashin jagorancin Noles da Christopher Coleman, waɗanda suka yi fice a tsere mai gajeren zango. Cikin tawagar 82 daga ciki suna daga cikin waɗanda suka wakilci Amurka a bara a gasar tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya da aka yi a Oregon, wadda ta lashe lambar yabo 33 ciki har da zinare 13. To ƙarshen labarin wasannin kenan.
To.
Ta gaida Muhammad Abdul zai dawo a cikin shirin hantsi, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Shin ko kin san ranar 20 ga watan nan na Agusta ne za a rufe karɓar labarai na gasar Hikayata ta bana? Idan baki rubuta ba ko kuma kin rubuta amma baki aiki da shi ba, to sai ki gaggauta ki hakan kafin ƙarfe 11:59 na daren 20 ga watan nan na Agusta. Kada ku manta dai, ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin karanta ƙa'idojin gasar da ma yadda za ku aiki da labaran naku. Da fatan ba za ku makara ba.
To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta haɗa da kuma Ahmad Wakili da ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku a shirin hantsi nan da minti 30. Gari ya waye a Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya.